Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron Tsumangiyar Kan Hanya kashi na biyu. Daga ranar da aka sallami Sambo, sai Sambo ya shiga cikin wani mawuyacin hali da wahalhalu masu yawa. Ga kuma Bukar mai taimaka masa ya riga shi gidan gaskiya da daɗewa. ‘Yan kuɗinsa na gado tuni ya murƙushe su, sannan kuma uwar gidansa ta riga ta durƙushe, babu kasuwa a abubuwan da take sayarwa tun kafin a sallame shi daga aiki. A cikin wannan hali na yau akwai gobe babu suka zauna na wani lokaci mai tsawo, domin aikin tuƙi ya yi wuya. Ba ma shi ba kawai, ‘yan uwansa da aka sallame su tare sun shiga zaman kashe wando da tawakkalin bakin da Allah ya tsaga, domin irinsu sun yi yawa a garin Nasarawa. Bugu da ƙari ga matarsa da ciki. Da farko wannan abu ya sha masa gaba, ya dame shi matuƙa, amma daga baya sai ya dangana ya komo hayyacinsa domin ya haƙiƙance akwai Allah. Shi ya saka musu wannan, shi ne kuma zai yaye musu waɗannan wahalhalu da suke ciki. Kowane allazi da nasa amanu. Jin wannan tunani na Sambo, mutum zai iya haƙaƙe cewa shi mutum ne mai riƙon addini da dangana. Abin da yakan ce a wannan lokaci shine bakin da Allah ya tsaga baya hana masa abinci duk rintsi. Suna nan cikin wannan wahala sai Tabaraka wa ta'ala ya nufi Hafsu da haihuwar ɗa namiji. Kafin ma uwar gidan Sambo ta yi ciki, ta wannan hanya ya riga ya tara itace a gidansa saboda yawan shiga jeji da ƙauyuka da yake yi. Dalilin wannan hankalinsa bai ko motsa ba wajen neman icen wanka. Hafsi kuwa da ƙoƙarinta tuni ta riga ta tanadi kayan yaji. Abin da ya tsaya masa a wuya shine sayan goron suna, rago kuwa wannan bai zama tilas ba idan mutum ba shi da halin yankawa. Kayayyakin jariri da ake buƙata su ma sun tare masa gaba. Da Hafsi ta ga shige da ficensa ya yi yawa babu wani cikakken dalili, sai ta san abin da yake akwai. Saboda haka ta shawarce da cewa abin yi shine ya ɗebi wasu daga cikin kayan ɗakin ta ya sayar, idan Allah ya hore masa sai ya saya mata wasu, tun da yake ba sun dawwama a cikin wannan halin kenan ba. Sambo ya yarda da wannan shawara ta ya ɗebi wasu daga cikin atamfofinta da kayan ƙarau da kwanuka na ƙyale-ƙyalen ɗaki waɗanda za su fi sayuwa da wuri, ya sayar ya samu na biyan buƙata a cikin rufin asiri. Allah da ya sako ciwo shi ke da maganinsa. Da rana ta kewayo aka raɗa jaririn suna Haƙurau, amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Ɗan koli ya ga mai tafasa. Kafin haihuwar wannan yaro Sambo ya haifi ‘ya'ya biyu maza, amma babu wanda ya yi tsawon rai a cikinsu. Tuni suka riga mu gidan gaskiya, saboda haka wannan yaro shine kamar ɗan fara a halin yanzu. Ko da yake abu ne mawuyaci a ce mutum ya yi gadon hali, ina iya cewa kamar kumbo kamar katanta. Domin Haƙurau ya tashi cikin nutsuwa da hankali da nagarta da tarbiyya mai kyau da ganin mutane da gashi. Da ya isa misali, wato ya yi wayo, sai Sambo ya sa shi a makarantar Arabiya da makarantar Boko. Idan gari ya waye sai ya tafi bokon, da yamma kuma ya tafi ta Arabiya. Zama da maɗaukin kanwa shi ke jawo kawo farin kai. Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa ta fahimtar karatu, amma da ya kai izifi 3 sai ya daina zuwa makarantar. Maimakon haka idan an tura shi makarantar sai wani abokinsa ya yaudare shi su tafi yawo. Yau su je makarantar, gobe jibi su je yawo. Yau su je makarantar, gobe jibi su je yawo. Sannan a hankali sai da Hassan ya ja hankalinsa wajen zuwa lilo da hawa keke a wata unguwa domin kada su tsaya a unguwarsu wani ya gansu. Maimakon idan sun je makaranta da yamma su sayi alawa ko kwakumeti ko algaragis da sauransu da kwabo-kwabon da ake ba su, sai su je su hau lilo ko keke da kuɗin. Mai nema yana tare da samu. Sambo wajen bincikensa ya dace ya samu aiki a wajen wani baturen mutum. Shi ne ya tuƙa shi zuwa wajen aiki da unguwa da wasu wurare da baturen ya buƙaci ya je. Zama wuri ɗaya tsautsayi in ji kifi. Suna cikin wannan zama sai aka yi wa mutumin canjin wurin aiki zuwa Kaduna. Saboda haka tafiya ta tashi kenan, ƙuda ya ga mai kayan nama. Masu iya magana kuma suka ce mu je zuwa mahaukaci ya hau kura. Saboda haka baturen ya kira Sambo ya masa bayani ya kuma umarce da ya shawarci matarsa. Ya je sanar da ita, ta kuma amince da su ma su tashin. Dole a zo ɗaki ya faɗa wa gurguwa da ɗan masu gida.
Kafin baturen gonan ya sauka a Kaduna, an riga an tanadi zuwansa, ma'ana shi ne gidan da zai zauna a share yake, haka na boyinsa, zancen ofis wannan ma ba a magana, komai runtsin gado, a barwa mai tunjere wurinsa. Sambo kuwa da uwar gidansa aka sauke su a ɗakin da yake daura da na boyi-boyi, a nan ne aka samar musu da matsugunni kafin su sami gidan haya a cikin gari. A wannan waje suka zauna na kimanin watanni 6, dalilin karen gidanka kakan gana wani. Zama dai a Kaduna ya zamo mai albarka ƙwarai domin Sambo ya san mutane da yawa a cikin ɗan lokaci kaɗan, musamman abokan aikinsa direbobin gidan gona, kuma a hankali ya san wasu daban waɗanda ba a wannan ma'aikata suke ba ta hanyar 'yan garin. Sanin jama'a ya sa ya fara fita daga baƙunci, ya tsoma ƙafarsa a cikin 'yan gari. A cikin irin waɗannan mutane wani aboki da ya yi wanda ake kira Wasakalaini ya sama musu gidan haya mai kyau mai kuma rahusa. Duniya juyi-juyi, kwaɗo ya faɗa ruwan zafi. Hafsi ta koma 'yan cinikinta da ta saba a Nasarawa, domin mijinta ya ba ta jari a kan alƙawarin idan ta samu kasuwa za ta mayar masa. Kwanci tashi sai Sambo ya tara kuɗi a nan garin, ganin haka sai ya fara tunanin bari dai ya nemi aure ta hanyar su Wasakalaini, ya kuwa dace aka sama masa mata ya aura. Bayan an yi al'adu aka saba da aka saba sai Zinaru amaryarsa ta tare, sai dai fa babban kaya babban gammo, ƙarin mace ƙarin wahalhalu kuma ƙarin fitinu kamar ƙarin kuɗin haya da sauran wahalhalu na cikin gida. Wannan aure ya yi ƙarko domin ta samu zama a gidan Sambo na tsawon watanni 8. Abin da ya kawo saɓawar Sambo da Zinaru shine da ta tayar da ƙayar baya akan cewa ba za ta zauna da kishiya ba domin ba ta jin daɗin hakan. Ko da yake ba wani tashin hankali suke yi ba, ganin cewa Hafsu ta yi irin wannan ɓaɓatun da fara, amma da ta ga shure-shure baya hana mutuwa ta haƙura, ta rungumi ƙaddara, sai yi wa Zinari irin wannan riƙon sakainar kashin, ita kuma ba ta ɗauki hakan ba. Wannan ba shi ne kukan Zinaru kurum ba, a'a, sai kuma ya nema mata nata gidan hayar daban, sannan ya ɗauki wani mataki na daban dangane da irin abincin gidan, domin ta gaji da cin tuwo na dawa kusan kullum. Zinaru kuma a ra'ayinta ba ta amince da irin kuɗin cefanen da yake ba su ba, domin sun yi kaɗan. Ta ce ashe daman duk barazana ce kurin yake mata lokacin da yake neman ta da aure. To, ita ta fa gaji da ƙasƙanci. Jin wannan fa ya sa hankalin Sambo ya tashi ƙwarai, domin cika waɗannan abubuwa a wajensa tarar aradu ne da ka, gashi ba shi da halin yin hakan. Domin ya yi maganin abin sai ya shiga ba ta haƙuri kamar yadda ya saba yi wa Hafsi, ya kuma sha alwashin zai yi mata waɗannan abubuwa. Domin ya lasa mata zuma a baki sai ya je ya ci bashi kafin wata ya ƙare ya saya mata daƙwalen kaji guda 5, ta yi miya da wasu sannan ta soya wasu ta riƙa ci. Ka ji zakara mai neman suna, ba da ƙwaya ka ci tsakuwa. Bayan kwana 2 da ta ga abubuwa sun ƙi ci sun ƙi cinyewa, alƙawura ba a cika ko ɗaya ba, sai ta shiga yin yaji, ta je gidan iyayenta yau gobe a dawo da ita. Da irin wannan zama nasu na rashin kwanciyar hankali ya kai intaha, sai ta cukume shi tana ta zaginsa. Idan ya ba ta haƙuri sai ta ce ita ta gaji da gafara sa ba ta ga ƙaho ba. Yanzu ita ta fasa, ba ta ƙaunarsa, abin da take so shine kurin ya ba ta takardar ta ya sauwaƙe mata. Haka ɗin kuwa aka yi, ba domin yana so ba sai don dole. Mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. Hafsi tana zaune bakinta gum tana kallon ikon Allah, ba ta ce musu kanzil ba, iyakacinta da shi yi na yi bari na bari, idan kuma ya cinkisa mata ba tare da laifinta ba sai ta bar komai a wajen Ubangiji. Mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Ba tare da faɗa ko wani tashin hankali ba Sambo ya rabu da babban baturen gidan gona, ba don komai ba sai domin ya samu wani aiki a ma'aikatar ilimi inda ya ga zai fi samun kuɗi ta hanyar overtime da kuma ganin albashi mai tsoka fiye da wanda yake karɓa. Amma kowa ya ci ladan kuturu sai ya yi masa aski. Aikin da ya kamata ya kama da wuya babu sakewa kamar wanda ya bari. Yakan kai sati guda a ƙauye ba tare da komowa gida ba, suna aiki daga wannan lungu zuwa wancan. Kafin su yi bankwana da ubangidansa ya sami kyauta da yawa a wajensa ta kuɗi da kayan sawa, wata alamar cewa ya ji daɗin aikin da shi.
Ko da yake kare da tagumi duka mallakar kai kare da dagumi duka mallakar kura ce. Matar Baturen ta yi wa Hafsa alheri na kayayyakin mata da na yara kafin su rabu da wannan Bature. Hafsi ta sake haihuwar ɗa namiji wanda aka raɗa wa suna Dangana. Wahala da ɗawainiya da su ta ƙara rataya a wuyan Hafsi. Kwanaki kaɗan da rabuwarsu sai rashin lafiya ya kama Ƙurau na zazzaɓi da zugi da raɗaɗi na ciwon kai. Bayan ya samu kwanaki kamar 4 sai ya kuma ‘'yar rani ta auka masa. Da farkon cutar yaron Sambo bai san bikin da ake yi ba a gidansa, yana ta bushasharsa da harkokinsa. Hafsi ba ta sami sanar da shi ba domin yawancin lokacin da yake fita ba ta tashi ba, kuma lokacin da yake dawowa daga yawonsa sun riga sun yi barci. Sannan ana cikin haka ya zo ya tafi ƙauye ba zato ba tsammani. Bayan ya dawo sai ya tarar da ɗansa cikin rashin lafiya muraran a kwance, duk ya yi yaushi. Hafsi ta sha fama da wannan yaron wajen zuwa wurin malamai da bokaye da malaman tsibbu domin karɓar rubutun sha da na shafawa da na wanka da sauransu. Wannan cuta ta ɗanta ta sa ta rame ta damu ƙwarai, ko barci isasshe ba ta samu kullum, ido buɗe dare da rana saboda tsananin jinyar. Shi kuwa yaron domin tsabar ciwo da zafinsa kamar ba zai yi rai ba. Sai suma yake yi da kakarin ciwo da sauran irin hali mai ban tausayi na marasa lafiya. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ci gaban wannan labari. Mu haɗu a tsumangiyar kan hanya wanda Hausawa ke wa take da faiɗe yaro faiɗe babba kashi na gaba. Na gode.